Ku je can ku ji. Yawwa. Mutane nawa ne suke faɗa da juna tsakanin 'yan siyasa, yanzu a haɗe suke? Mutane nawa suke rabe, yanzu sun zo sun haɗu saboda interest ɗinsu. Mutane suke aiki da interest? Shi ne aka zo kana karewa? In ka gansu a rana yau, gobe ka gansu a inuwa. Gobe in ka gansu a inuwa, jibi za ka gansu menene? A rana. Haka suke. To ina ruwanka kai? Saboda haka malam, Allah ya saka maka da alheri. Ba aikinmu ne kare 'yan siyasa ba, su kare junansu. Yawwa. A gurguje, time. Daga Kano kake. Ka zo don ka, to amma mun neme ka ai ba mu same ka ba. Ba ka tafiya kai ba? Na ce ka je ga wurin kwanciya ga komai, muka zo mu same ga malam Sagiru aka ce ya neme ka bai ganka ba. Kuma ka dawo ba. A masallaci? Kuma mu shirya maka wuri ka kwana masallaci da sauro? To shikenan. Eh, na'am. Na amsa wannan muƙabala, eh.
Wallahi har raina na ce lokaci ne da Allah zai wanke Malam Idris.
Lokaci ne dai Allah zai wanke ni. Allahu akbar.
Da yake yi akan Isa Alfani.
Eh.
Sai gashi na ga a can Kano.
A can Kano.
Barista ne.
Eh.
Da yayi magana kuma malam ya maka adalci.
Ya, na ga daga maganganunsa.
Mutane da yawa sun fara fahimta kuma suna gaskatawa.
To alhamdulillah.
Malam ni shaida ne a can Kano. Mutane irin masu ƙarancin fahimta.
Ƙarancin fahimta.
Suna ta zagi da molanka.
Zagi, zagi, a to wannan sai a fita sha'aninsu. Ana fahimta fa yanzu ba. Wato dan mu ba mu alfahari ne, amma wallahi da'awar da yanzu take samun karɓuwa, da'awar mu tana ciki. Allah sa kuma ta karɓu. Kuma mu Allah ya ba mu ikhlasi, ya sa duk abin da mai domin sa. Wannan shine addu'ar da ya kamata kuma. Na'am, eh. Akan, eh.
Wallahi malam, na yi aiki da wani Kirista.
Ka yi aiki da wani Kirista. Eh.
A lokacin
Kai ma kana riƙe carbi. Da ya ga ka ɗauko carbi,
tafiya yake yi, shi ma je ɗauko.
Ya je ɗauko. To ai ni kan na gani ne. Mun taɓa lokacin ina legal ta Misau. College of Legal and Islamic Study. Mun shigo mota irin 504 ɗin a wannan lokacin. Ina jin a 86 ne ko a 87 ne. 1986 da 7. Muna tahowa da wasu Kiristoci. Mun zo daidai kusa da Darazau. Sai lokacin sallah yayi. Sai muka yi wa direban magana. Ce ga masallaci a Darazau, mu tsaya mu yi sallah mana. Sai ce to. Yana ratsewa da yi sallah, sai wasu Kiristoci suka ɗauko cross a jakansu. Don lokacin da za mu je sallah ɗin, akwai waɗanda musulmai sun fito da carbi, za su sauka su yi sallah da shi. Suna ga sun fito da carbi, kuma za mu je mu yi sallah, sai suka fito da cross suna sakawa. Ba mu ce musu komai ba. Muka je muka yi sallan mu, suka rataye cross ɗinsu a wuya. Musulmi mu suna jan carbi, su kuma sa ga cross a wuyansu. Ka gani me yake nuna maka? Sun fahimci cewa wai carbi wata alama ce ta kai musulmi ne. Allah sauwaƙa. Na'am, a gurguje, eh. Eh, na'am. A insha Allah muka yi sallah da mu gana, ba matsala. Na'am. Ma mu tare, bismillah. Ga wani ɗan kanan ma can, bismillah. Kanawa sun mamaye masallacin namu fa. Bismillah, Muktar. Al'amarin carbi ba ƙaramin abu ba ne. Jiya jiya ka yi rubutu a social media akan carbi. Sai da wani ya kafirta shi, to kun ji. Kaga ce wallahi sai da wani ya kafirta shi akan carbi, ko gani ba ne? Kun ɗauki carbi abu kankani ne, ku yi bincike. In dai har akan abun da aka kafirta mutum, kuma a ce abun ba addini ba ne, haba malamai. Ya kai kafirta ka gaya mana. Wai ya zagi carbi. To carbi uwaka, mun zage ka. Mu ma kenan mun kafirta ko? Carbi uwaka carbi. Ta Malam Isa Waziri, mu ma mun zagi carbi. Sai kai ta sa mana kaula sai. Wato jahilci shegen abu ne. Jahilci cuta ne da bata da magani sai karatu, kuma ba lokacin karatu ɗin su waɗannan. Kan carbi ka kafirta mutum, abin da manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba su ma san da shi ba. Abun ma da ake so a jingina tsakuwa ce da ƙwallon dibino, suna so a gabansu, to nan ma bai tabbata ba. To sai yaya? Ka jingina abin da bai da tushe, abin da bai da asali, ka zo ka jingina da shi, ai dole ka faɗi. Bismillah malam. Allah sun daɗe suna kafirta mutane akan carbi. To kuma malamai masu kare carbi kun ji, ƴan bid'a suna kafirta mutane akan carbi, sai ku ci gaba da kare shi. Eh, masu ƙaryan sunna. Kun ji ƴan bid'a kafirta mutane suke akan carbi, ku kuma ku fito kuna karewa. Allah ya sauwaka. Can.
Wa alaikum salam. Amin, amin, amin. Sako na isa. So, kai makwabci da shi. A garin Bauchi. Ba inda baka bi shi ba. Wani gari ne kawai, amma inda a Bauchi ne, duk inda ya shiga ka shiga. To. Dalilan abin da ya sa ka daina bin sa, ka daina bin sa, eh. Na farko, ƙarya. Yana ƙarya. Yawwa. Ta. Ta. Ka ƙara gaskata. Mutumin da ya ce a duniya bai taɓa neman taimakon wani abu ba, duk duniya haka ba ka yi ba ne? Tun yana yaro bai taɓa neman taimakon wani ba. Har iyayensa ya ce bai taɓa neman taimako ba. Sai ga wani wanda lokacin yana makaranta, abokin kwaɗansa ma ya zauna yana ba shi abinci, ya ce, "Kwangi." Allahul musta'an. Malam ya isa haka, bar faifai nan ba shi kawai. In aka buɗe wannan faifan yana method da yake amfani da shi.
Malam, kamar yadda ka faɗa, yana amfani, yana sani, yana neman yadda ne a wajen mutane ba wajen Allah ba. Yasa ko da yaushe in zo zai magana, malam, zai dinga sa ƙarya saboda mutane Su gamsu da shi.
su gamsu.
Wannan method yana bala'i amfani.
Yana amfani da shi, wani tabbas, tabbas.
To malam, yanzu a unguwarsa ma nake faɗa ma, har matan aure suna da garkensa. Duk wanda na ɗora mun magana da kai akan shi, mutane da suke ce mun na turo musu bidiyon ba adadi. Da a yanzu haka anguwan ma ba a tare da shi, in ya zo ba wanda ya kula shi. Saboda kowa ya gane.
A to alhamdulillah, tun dama mu abin da muke so a gane shi, saboda kada ya yaudari mutane. Ka san kamar nan ba babban cuta kamar mutumin da yana da wayo, yana da dabara, yana da salo, ta ƙarya ma zai iya ɓatarwa, ta yaudara zai iya ɓatarwa, ta muƙaminsa zai iya ɓatarwa. To wannan dole ne a yi bayani a kansa ƙarara don mutane su gane. Ƙarara ba sakayawa. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Idan mutum yana ɓatar da mutane zai yaudare su, to a ambaci sunansa a bayyana daidai ne don a san shi. Amma ba haka ba, ba buƙatar wannan maganganu a nan, ba ma buƙatar su gaskiya, ba ma buƙata, ba ma buƙata. To amma ya yaudari mutane da yawa, ya kai su ya baro. Sai yasa irin waɗannan ɗaukan addini a wurinsu hatsari ne. Wallahi hatsari ne kar ka ɗaukan addini a wajen waɗannan. To da ka ɗauka daga baya zai ce maka abin da ya faɗa da yarinta ne? To ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Aya ma akwai ta yarinta? Hadisi akwai na yarinta? A kai, haba da Allah, mu wuce da Allah, mu wuce wannan da Allah. Yanzu wannan faifai mun rufe shi da Allah. Kawo wani mun rufe. Malam, kawo wani. Amin, amin. Da ya ce zafin kai ne. Eh, duk zafin kai ne. Eh, Malam Jafar zafin kai yayi, Albani zafin kai yayi, ni ma zafin kai ne, Nasiruddin Albani zafin kai ne, Bakar Abu Zaid zafin kai ne. Duk wanda ya saba masa akan carbi dan zafin kai ne, shine yake kan daidai. Shine yake kan daidai. Yace da shi ma kansa baya riƙewa ba, yana cikin masu cewa carbi bid'a ne, amma yanzu ya dawo, yanzu ya gane. Amma kuma bai kawo mana hadisin da yasa ya gane ba, bai kawo mana ayar da ta sa ta gane ba. Eh, to amma mun san abin da ya ganar da kai. Mun sani. Eh, ci gaba. Alaikum salam.
Su mutane wani jama'an da suke wajen Bauchi ba su san shi ba.
Mutane suke wajen Bauchi ba su san shi ba. A bar wannan magana, bari. Yanzu an gane kai ko, bar wannan magana. Malam, ni ba a cikin abin da faɗa 100 fa ɗaya na faɗa ba. Ku bar wannan magana, ku bar ta kawai. Ku bar ta. Malam Sagiru, bismillah. Alaikum salam. Jahilci yayi kanta. Da mutane san asali na addini, wannan ƙa'ida. At-tawaqquf. Al-asl fil ashiya al-ibaha. An gama. Wallahi. Ƙa'ida ce usuliyya. Cewa asali a ibada, ka ja ka tsaya kai tawaye, ba za ka yi komai ba sai an ce ka yi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amma abin da ba ibada ba ka yi, sai an samo nassin da ya hana. Yanzu idan na ci wani abu, ka ce mun haramun ne, to ka dan nema dalili. Ka kawo dalilin da ya haramta. Yau in na hau wani abun hawa, ka ce mun haramun ne, to ka dan nemi dalili. Kawo dalilin da ya haramta. Yau in na sa wani sutura, ka ce haramun ne, kai za kawo dalilin da ya haramta. Amma ibada in na yi, Ni za ka tambaya, wane me dalilinka, ina ka gani aka ce a yi? To shine wancan ɗan bid'a ɗin, ɗan bid'a, ɗan Tijjaniya yake mun tambaya, wai ina ne manzon Allah ya hana jan carbi? Wai ya hana. Ba fa ya umarni ba fa, a wai ya hana. Ɗibgegge. Wanda bai san inda aka sa gaba ba addini, kuma wasu suke karantar da mutane. Wai haka ɗauki addini wajen waɗannan, ai ka yi asara. Wallahi duk wanda ya ɗauki addini wajen malamin bid'a ko mai iddi'ai malanta, wallahi ya halaka, wallahi ka halaka. Ko malami mai ƙirƙaryen sunna, mai son zuciya, kace za ka ɗauki addini a wurinsa, wallahi ka halaka. Domin zai batar da kai da son zuciya, zai batar da kai da ƙarya. Wanda kunyan Allah bai hana shi ƙarya ba, shi na ka ɗauki addini a wurinsa? Ai wanda ya kamata mu fara jin kunya shine Allah. Wallahi ni dan yi wani abu na ƙarya, wallahi nakan ji kunyan Allah. Wallahi nakan ji a jikina ce, kai, yanzu in na yi ƙarya Allah fa ya san na yi ƙarya ba ja. Me zan ce masa? Wallahi sai na noƙe. Ta amma kai kai ƙarya? Kai, ko zamanin jahiliya wallahi ba su yarda da ƙarya ba. Sun yarda maƙaryaci ba mutumin kirki ba ne. Ku karanta kisan Hirakal da Abu Sufyan. Yace ya samu wani point ɗin da dai ƙarya. Ga point da dai wa manzon Allah ƙarya, Muhammadu ƙarya ce, kai, sai tuna ƙarya, mutanen kirki ba su ƙarya. Lokacin fa yana kafiri. An zo daidai point ɗin da yi wa manzon Allah ƙarya, sai ce kai, ƙarya ba ta mutumin kirki ba ne. Lokacin fa yana kafiri. Ba ai kai to a tarihinsa a ce ya taɓa yin ƙarya ba, ya ce da yayi ya samu gurin. Amma kai a matsayinka na musulmi ahli sunna ka riga ƙarya, kana juya abubuwa. Allah ya tsare mu. Ƴan uwa, time. To, lokaci. Lokaci bana mun yau mun dan gota, to can ƙarshe. Muna jin ka, kai ne anta anta. Amin, amin. Eh. Kana Bahrain? Bahrain kake? You are welcome. Ya kai su ziyara Bahrain. Ejen masu jin biza ya sa an cuci mutane kuma ya musu ƙarya. Bayanan da ya yi cewa mutane ma a Bahrain. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kun ji ko? Wai mutane ma a Bahrain suna neman da su ba su zakka sun rasa saboda wadata. A duniya ne za akwai wanda suke neman su gaya mana mu yi biza mu tafi mana. Kaga da mu yi biza mu tafi. Allah, ha? Mu je mu wuni a gona, ga inda zaka je a baka dala da dinara, ana neman an rasa. Yau ko Balarabe ɗaya baka zakkan dala miliyan 1, irin miliyoyin su, ai ka warke ko baka warke ba shi wannan da. Ka daina ma aiki aluminium. To kaga wannan ƙarya ce. Ka coin ko yan mining, agent na Najeriya suna quoting maganansa, ana yaɗawa, a cuce su, a karɓi kuɗinsu. A to ya halatta musu, ya halatta musu. A daidai wani lokacin aka mene? Aka hana bai 'yan Najeriya biza. To aka ji ko? To ka gani, kaga ya cuce su da ƙarya. Ka gani? Na ce muku in muka buɗa, akwai abin da mun rufe su ne, akwai, there is time. Wallahi akwai abin da ba mu son mu buɗa su. Wato mu kasan cutar mu da yayi, shi fa ɗan boko ne, layinsa boko ne. Sai ya shigo addini da rigan addini don ya cimma burinsa da yake so ya cimma ta bokon da ya yi. Kuma mutane da yawa ba su fahimci wannan ba. Professorship ɗinsa da ake ma argument a kai ba kan addini ba ne. Diploma wannan bai da ita kan ilimin addini ko digiri. Information technology ne da computer. Me ya haɗo ka da harkan addini? Har kana ce ma waɗansu masu zafin kai, me ka karanta addini? In hadda ne, gardawa ma suna da hadda, kuma su ne gayyan Maitatsine. Ko ba suna gayyan Maitatsine ba suka cika motarsa? Gardawa suka cika motar Maitatsine, ya halakar da su. Wala cutan da ya mana, da ya shigo da rigan malanta, jahilai ba su gane ba. Amma tsantsan ɗan boko ne. Addini ba layinsa ba ne. Ai na ƙalubale ce, gaya mana abu ɗaya da ya ƙware, ya zama professional ɗinsa, professionalism ɗinsa kan addini, ya gaya mana. Tafsiri ne, matsalawar hadisi ne, fiqhu ne, shari'a ne, tarihi ne, luga ne, ya gaya mana ɗaya. Kuma wajen wani malami ya yi, wace makaranta ya yi? Wace makaranta ya yi? Kawai bakon haure? Ka zo kana ɓata mana sunna?
To, alhamdulillah, tun da ya shiga rigan addinin, ai ya ci. Wallahi ya shiga ƙarƙashin Buhari ne ma da sunan addini, ba ku sani ba. Mu mun san abin da ya faru a Makka, da sunan addini shiga Buhari. In 'yan boko ne, akwai da sun dama sun shanye a gabansa ma, suna da yawa, amma rigan addini ya shiga. Ko ba ku ba gane ba ne? To kuma yanzu da rigan addini yake cutar da mu. Maimakon ya, wallahi inda siyasa dai ya je, mun sallama, ya je abunsa. In boko sa ne je yayi, ba mu ce boko haramun ba ne. Kai aikin gwamnati mu ce haramun ba ne, amma ka shigo rigan addini kana kuskure ma fatoyin malamai, wannan ne ba za mu barka ba. Wallahi tallahi ba za mu barka ba. In ma kai wannan tunani, to kai kuskure, ka gyara. Yawwa, sai za ka ga yanzu nan aboci yara ƙanana suka fito suna ta mayar masa raddi almajiranmu. Da ba buƙatar ma ni in ce wani abu. Na'am. Akwai ɗan jarida. Oh, to, Malam Bahrain, wanda fito daga Bahrain karisa, an hada da 'yan Najeriya biza kuma shi ya jawo musu. Magana ta ƙarshe. Ka bi duk hanyoyin da aka bi a nusar da shi. Ya gagara, wayansa ba za ka samu ba. Familin matarsa. Don Allah jibi, je ka tambayi ATBU wanda suka yi lecturing tare da su. Tun da ya samu mukami suna communication da su, tambayi ga sunan su suke faɗa, tambaye su. Ga ATBU dai, ka zauna ga kujerar mutum, colleague ɗinka ne, yana karantarwa kana karantarwa, tun da ya tsallaka suna iya waya da su, da shi. Kai alaramomin sama da ya bari a nan Bauchi. Alaramomin sama na nan, alaramomin sa nan Bauchi. Suna communication. Ah, Allah malam. Allah malam, ku bar wannan magana da Allah. Malam, Allah saka maka alheri da Allah mai da kai Bahrain lafiya. Mu dai abin da daga cikin ƙarairayin sannan da akwai ƙashin gaskiya da nasa ɗalibai sun tafi Bahrain. A ce ga ƙasar da yanzu ana neman masu karɓar zakka ma an rasa. Kai. Da kun je kun karɓo. Yau da nemi kuɗin biza ko? Ku tafi. Kuma ku taimaki 'yan uwanku. Allah sauwaka. Eh, gaskiya ne. Kai, kun ji abin da wannan ya faɗa? Wallahi wannan ne ma shine tunanina. Yace Pantami da Sunusi Lamido ɗaya suke. Kun san dalili? Sunusi Lamido ɓarnar da yake wa musulunci bai yi ta ba sai da ɗan karanta ɗan larabci, ya sa rigan musulunci da ita ke ɓarna. Yake warware fatoyi na sunna, yake kawo ɓarna akan shi malami ne, kuma jahilai sun ɗauka malami ne, alhali ɗan boko ne. To haka Pantami yake, daidai suke da Sunusi. 'Yan boko ne suka sa rigan malanta, suka sa rigan addini, suka shiga suka yake masa kaca-kaca. Kai, Malam Jafar, ka tambayi tsiyar da suka yi da Sunusi. Saboda lokacin sai Malam Jafar ya ba da fatawa ta sunna, sai ya zo ci shi ma ya sa rigan malanta, sai ya warware Malam Jafar da ƙarya. Haka suka dinga yi har Malam Jafar ya rasu. To shi ma wannan haka yake. Haka da Sunusi da Pantami 'yan boko ne, suka sa rigan malanta, suka shiga rigan addini, suke ba da fatawoyi na ɓarna. Wanda haka yake, ko ka ƙi ko ka so haka yake. Duk abu da haka yake. Sai dai mu ci Allah ya raba mu da sharrin su. Yawwa, wannan shine yawwa. Na'am. Tayam, to Malam Sagiru, tayam Malam Sagiru. Wani ɗan jarida yake cewa lokacin da ya samu labarin an bashi minista, ya ce yawwa, dama abin da yake nema kenan, ya samu. Ɗan jaridan me yasa ya faɗi haka? Saboda ya san shi, ya san shi. Yawwa, man ahabba shay'an akthara min zikrihi. Ai ya san me yake faɗa, suna tare. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Ma'asharal muslimin, innal masbahata laysat fi shari'atina wa laysat fi tarikh al-islam. Al-islamu la ya'rifu ma yusamma bil masbaha aw hablul awliya.
أو آلة الذكر. الإسلام لا يعرفها ولا يعترف بها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يستعمل المسبحة ولم يأمر بها، وكذلك الصحابة جميعا رضي الله عنهم لم يعملوا المسبحة ولم يعرفوها. كل حديث جاء عن طريق استعمال المسبحة إما ضعيف وإما موضوع وإما متروك لا يصح. والنبي صلى الله عليه وسلم إنما استعمل يده اليمنى في التسبيح، وبه أمر، التسبيح باليمنى، حتى قال: إنهن مستنطقات يوم القيامة، أي ستؤمر وتتكلم الأعضاء. إذن المسبحة من اليهود ودين بوذا، أما الإسلام لا يعرفها. المعروف لدى الإسلام أو في الإسلام اليد، يد اليمنى، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، 33، الحمد لله، الحمد لله، 33، الله أكبر، الله أكبر، وتكمل 100 ب لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هذا هو المسنون وهو المروي عن النبي صلى الله عليه وسلم، لا غير هذا. أما المسبحة فهي بدعة محدثة، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. والنبي صلى الله عليه وسلم هو قدوتنا وهو أسوتنا، فقد أمرنا أن نقتدي به ونأخذ الأسوة منه، حتى قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. والنبي هو قدوتنا وهو أسوتنا لا غيره. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.